Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 23. To hakan bai musu ba sai da Zulfa ta ɗagawa ta kira Hajiya tana kuka take shaida mata wai ana yawan take musu haƙƙinsu a cikin gidan nan. Don ko yanzu da suka da sabon gidansu, wurin da ta zaɓa da farko nan Sa'ade ta shige da yaranta. Ran Hajiya mama mahaifiyar mai gidan nasu ya matuƙar ɓaci, ta shiga faɗa tana neman layin ɗan nata dan ta ji ba a san magana daga bakin shi. Can ta lalubo lambar shi da ƙyar don bala'in da take kan yi yana ɗauka ya ji ta haushi da masifa tana faɗa. Wai mai suna Alhaji, me kake son mai da kanka ne wai? Mace ɗaya ke gaga da ita haka nan ta hana ka samun sukuni da iyalanka, ta hana ka shakat don son kai irin nata. Yanzu har wannan gidan ma da kuka koma sai da ta maka iko irin nata da ta saba, don ita bakin hali irin nasa, saboda bakin hali irin nasa da ta gado da suka saba. Yadda take kalamin ita, yadda take takama ita matarka ce, haka su ma suke a matsayin matanka, ba wai fin su ta yi ba. Shi bai kashe wayan ba, shi kuma bai ba amsa mata ba, dan ya san ko ma ya mata bayani ba sauraron shi za ta yi ba. Suka kashe wayan ya ci gaba da harkokin shi, dan a lokacin baya gida, yana gidan gonan shi ma. Washe gari muna fat mu duk muna falon antin mu, dan ba mu fiye zama a ɗayan fat ɗin ba da tace shine za mu zauna ni da yara ba, amma kayan mu yana ciki sai dai mu dan shiga mu fito, mun fi zama a gurin ta. Babu sallama sai ganin an faɗo mana ko muka yi. A shiyan mu anti da ke kwance ga cikin ta ya ɗan girma dan tana shirin shiga watan ta na haihuwa ne, ta yi zumbur ta miƙe tana yan kama kama ta da faɗin, Hajiya sannu da zuwa. Dakata ke, ta bata ansa, ba gaisuwar ki na zo nema ba, zuwa ne dan in ji dalilin ki na sauran ɗaukan wannan fatin a matsayin naki. Shin ko kina ganin cewa su sauran ba mata ba ne ba, sai ya kaɗai ce macen aure a gidan nan, don kina takama kin fi har mijin naku shekaru, zaki iya mai wayo da kika saba ko? Anti dai tana doke yayin da mama Atine da ke ballar goro ta dakata tana sauraron Hajiya. Idan ba kaddara ba ki yara shi Alhaji ƙarami zai auro ki a matsayin matar shi, ya je ki a gida haka tsofai tsofai da ke. Babu inda yaran nan to za su tafi, suna nan gidan nan daren da kam kamar tunda yadda baki so shigo, yadda baki so shigowa gidansu, baki so shigowar su gidan ba, sai dai ki ta zama ki kadai a dole kin samu gida kin miƙe kafa ko daga ke sai ɗayan ki a gida ko. Ni dai ban sanya akai ba ko magana ta ne min yawa ba a zuciyata ba, yadda take faman aibata min antina ba. Sai ji suka yi na ce kai, amma dai wasu girma kawai suka fi mutum ba wayo ba. Duk babban da bai gyara tsakanin ma'aurata ba bai kamata kuma ya bata ba, har mutum ya zauna yana aibanta macen aure. Wai da ma yin hakan shine wayewa? Ni na ɗauka a duk abin da ɗanka ya ɗauko ya zama naka, tunda kai dai mahaifiya ne a matsayinka na mace. Abin ɗanka naka ne, ba bambanci tsakanin matan shi, sai dai kai babba ka haɗa kan iyalin ɗanka, ka nuna babban matsayin shi, haka shi ma ƙarami ya san matsayin shi shine girma. A kowane gida wanda aka san tarbiyya da mutunci, an san uwar gida ita ce kan gida, dole ita ce mai fara zaɓen abu kafin na baya su zaɓa. Kamata ya uwa ta gode wa Allah idan ya bata ɗan da ya san shimfiɗa adalci a tsakanin iyalin shi, bai kauce wa addini ba. Amma wannan magana ba girman ki ba ne ba da darajar ki ba Hajiya, a ce kina zuwa gurin matan ɗanki kina raba ɗaya biyu a tsakanin su don suna ƙarƙashin ki kawai. Ki ma fa uwa ce Hajiya, tunda na san kina da ɗiya. Don haka to ke kuma fa ƙaramar mara kunya, daga ina haka ke kuma wace ce a gidan nan? Da ɗan tsuguri ki zaki wani tsaya ki duba fuska na kina faɗa min magana ba kunya ba tsoron Allah. Na ce Hajiya ba haka ba ne ba, ni na ga ke uwa ce a gurin mu, ba girman ki ba ne ba da mutuncin ki ba da yake Hajiya. A ce a ji irin wannan kalamin na aibanta matar ɗanki ba daga bakin ki. Mutuncin ki da kimar ki yafi ƙarfin a ji hakan a gare ki, ko da a ce tsohuwa tsohuwa ce yake aure, ai bai dace a ce an ji daga bakin ki ba kina aibanta abin da yake mallakan ɗanki ne ba kuma abin da yake so. Tab Sade, a ina kika ɗebo wannan fitsari yarinya haka mara mutunci mara kunya da ita? Wai ma waya baki ikon aje ta a cikin gidan nan ne har take ganin ta samu gudu da kamar wannan yar za ta kalli tsabar idona tana faɗa min maganan da wani mahaluki bai taɓa tsayawa a gabana ya faɗi ba. Anti Sade na faɗin Hajiya yi haƙuri, yarinya ce ƙarama shi ya sanya. Hajiya sanda zuwa muka ji an ce daga bayan mu, ashe mai gidan ne tunda nake magana da Hajiya yana tsaya a ƙofar ɗakin. Ya ƙara so yana faɗin Hajiya ƙaunar Sa'ade ne, ƙanwar Sa'ade ne ta zo kuma kin ga abin da nake wa gudu kenan a koda yaushe idan kina faɗin magana na aibanta Sa'ade kada ya faɗa kunnen ƴan uwanta. Gashi kuma yau ƙaramar yarinya tana mayar miki da martanin maganan ki da kullum akan Sa'ade. Kenan ranka bai ɓaci ba ga abin da ta yi min ba kenan ko a gaban ka? Yace Hajiya ai wannan maganan ku ne na mata, ni bai shafe ni ba. Yanzu ma na zo fita ne na ga motan ki a waje, shine yasa na san kina cikin gidan ne yasa na biyo ki nan dan na san kina nan din dama. Tace eh ina nan din dan na zo ne kan zancen shiyanta, shiyan da ta mamaye na yan uwanta. Mu haɗu a falo Hajiya, na akwai mutane a gurin sai mu magana a tsanake. Bata ki ba suka kwasa zuwa falo gaba ɗayan su har Anti Sa'ade ɗin ta bi bayan su don jin me za a faɗa a falon. Zaune suke kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci kowansu a falon a cike yake a lokacin. Cikin fushi Hajiya take magana tana cewa Ka tara maka bar mu a zaune, ko kuma wani sabon wulakanci ne yin hakan? Afsace yake nan da ya ɗago fuskar shi gaba ɗayan su sai hankalinsa ya tashi don ganin yanayinsa. Sai da ya kai kamar minti 3 kamar yana nazarin wani abu can ya ce, ina son da fara da tambaya ne a nan. Dole ku a cikin gurin nan akwai wanda ya san yadda na samu aiki na har na kai ga tara abin da ke gare ni a yanzu, har ne wannan gidan da muka shigo? Shiru suka gaba ɗayan su babu wanda ya magana, sai Hajiya ce can ta ƙarfin halin cewa, dan ba mu sai da ka samu ba shine zai hana mu yin magana idan ka yi rashin adalci ko kuma me? Ya ce, Hajiya, me rashin adalci a nan? Dan na ba uwar gida zabi akan girman da Allah ya bata a gidana. Na kuma bata zabi a matsayinta wacce ta taimaka ma rayuwana tun ban san komai ba ta hanyar neman kuɗi ba, har ya kai ta fara lura da ni yadda zan zama mai dogaro da kaina har zuwa wannan lokacin. Afsa Hajiyar shi take cewa, ka ce ma da kuɗinta zama haka yau kenan. A darance ce kusan haka ne gaskiya, don kuɗinta da nawa ne muka haɗa. Na sai fam, na sai sauran abubuwan da ya dace da yi kafin na samu na kai ga appointment ɗina. A lokacin Hajiya ke kin sani Abba bai yarda da zancen aikin da nake nema ba, ya fi son na kama kasuwanci kawai. Ashe don haka Hajiya yau komai nema Sa'adatu kamar ma ban mata komai ba ne ba daga cikin gudunmuwar da ta yi mini a rayuwana. Don haka yau Hajiya a gaban ki ina son kowace ta sani cewa Sa'ade da suke gani ba abin da zan yi wasa ko sakaci da ita ba ne a rayuwana. Don haka wacce za ta iya zama da ni da matata ta zauna don a tare kuka gama da ita. Auren mu ba zai sa na watsar da matana ba mai tausayi da sona da ƙaunana ba, wacce ta san zafi na da tausayawa rayuwana ba. Hajiya ta taɓe da cewa, ai ka ƙarasa ka ce wacce ta haife ka ta san zafin cikin ka da goyon ka. A Hajiya bata kai can ba, amma da ina son su fahimci darajarta a guri na yafi ƙarfin yadda suke tsammani a yanzu, dan na ga suna son su wuce limit ɗinsu a gidan nan. Duk wacce bata iya zama a wurin da na ajiye ta ba, hanya buɗe yake gare ta, za ta iya koma inda ta fito dan babu dole a gare ta. Matata dai ce ba zan taɓa wulaƙanta ta ba akan kowace su ba insha Allah. Kuma ina son ku sani Hajiya da kuke kai ƙarana ko na matana a gare ta. Ga Hajiya ga ku, duk wacce ta ƙara kai ƙaran ɗayan mu gurin Hajiya a gidan nan akan al'amarin da ya shafe ni ko kuma Sa'ade, mace ta sani kuma ta riƙe akan ta, zan bata mamaki ƙware ga irin matakin da zan ɗauka akan kowace a gidan nan. Haka ya isa please, ban san me kuke so da ni ba, kowacen ku nan ta san zamana da matana tun farko, haka kuma kuka amince za ku iya zama da mu a hakan da muke. Ban aure ku da na wulaƙanta matana ba don ina son abina, ko ku kuma ta san da hakan ta amince, don haka yanzu ku ne kuke son bi ta hanyar mahaifiyana don ku cutar matata kuma ku cuta mahaifiya, don alhakin yarinyar mutane ya hau kan mahaifiyana. Saboda me za ku yi mana wannan mugun sakanya haka? Kuna nufin kuna amfani da mahaifana don ganin an cuta wa 'yar mutane saboda haƙurinta ko? Kada ku yi tsammani ban san abubuwan da kuke gudana a cikin gidan nan ba. Na bar kowa ne tana abin da ta ga dama a gidana. Akwai wata rana yana tafa rana da zan ɗauki mataki daidai da laifin kowannen ku, amma dai ina mai ƙara ja muku kunne ga abu biyu zuwa uku. Na farko shine mai son zaman lafiya ya bar haɗa da matata da iyayena faɗa. Sai kuma ina gargaɗin ku da ku daina shiga harkar Sa'ade, ku bar ta ji da lalurar da Allah ya jarabce ta da shi ma. Don haka zan ce zancen shiya da kuke cewa ta zaɓa ta bar muku wanda ba kwa so, za ku iya komawa can ɗakunan ku da kuka fito. Don yau idan Sa'ade ta ce min ba ta buƙatar zama da kowace a cikin gidan nan, ya tabbata hakan a gare ni. Aiko nan Hajiya ta amshi da cewa, to isasshe akan wanda figaggen matan naka mutu kwakwai rai kwakwai kake wannan magana? Me yarinyar na taimaka ne haka ne har idan ka da zuciyarka ya rufe yau a gabana kake wannan magana? Lallai Sa'adatu kin gwada min kin kai mataki da ba naki ba a gidan nan, tunda har yau Alhaji Karami ya rufe idon shi a gabana yake wannan maganan haka. Hajiya ya kamata ki sani yau idan haka ya kasance a gidajen auren ƴan uwanmu mata ba za ki ji daɗin hakan ba. Mu ma ba za mu ji daɗi ba. Don me Hajiya ba za ki daina wannan halin ba? Ko don kwanciyar hankalin ɗiyanki mata da ke gidan mazajen su na aure. Au to lallai abin har ya kai za ka yi ƴan uwanka mata baki akan matar son ka? Duk ka hauka ce min yau dan na taɓa ta ko? Ai kafin ka yi hakan, ai kafin kai naka na ga wata fitsararren yarinya da matarka ta ɗauko ta ajiye a gida don isa da mallaka. Ta fara nuna min fitsara don samun guri ko? Ta jiya gurin antina tana cewa ban san ganin wani yarinya a gidan nan. Kai gaggawa barin gidan nan tun ban ɗauki mataki a kanta ba. Hajiya wannan yarinyar ƴar uwar Sa'ade ce, ni na ba da bakin ɗauko ta nan domin ta ɗan samu ta taimaka mata ga halin da take ciki na buƙatar taimako. Kafin su ci gaba da magana sai ga mai gidanta ya kira ta yana tambayan ta tana ina ne wai. Ta kasa bashi ansa don ta san ya hana ta zuwa gidan ɗan nata saboda wannan halin da take zuwa take. Kwata kwata ba ta ƙaunar zaman Sa'ade da ɗanta don a cewar ta kullum wai ta girme wa mijin nata shi yasa take masa wayo. Ta manta cewa ita ma tana da ɗiya mata da ke aure a wani gurin har su uku, ba ta tunanin cewa abin da take wa ɗiyan mutane zai iya faruwa akan ɗiyanta. Mata mu tunanin cewa mu uwaye ne masu ɗiya, duk abin da kika shuka shi kake girba a rayuwanka. Muryar mijin nata nake faɗa mata cewa ta zo gida ga Aisha, ‘yarsu ta dawo gida da matsala. Wannan magana ta ji ne yasa ta dafe ƙirji tana cewa za ta tafi amma za ta dawo.
Dan bata karasa maganar da ya kawo ta ba. Wannan kenan. To tun da farar safiya muryar Jatau ne tare da mutanen gida da bala'in da ya zo masu. Yake cewa mama ta fito ba zai yadda ba. Ta san yarta honko ne ta ɗauko ta kai mishi gidan shi don an raina shi. Shi ba za a yi wulakanci ko shi za a yi wulakanci ko kuma da za a ɗauko honkon ya a kawo gidan shi dan an maida shi tsoho. Gaban mama ne mugun faɗuwa, haka ta daure ta fito, zani na faɗuwa mata. Gashi har mutane sun fara taruwa don gulma. Ta ce a ranta bar ta rufe ido ta mai na mahaukaci kawai a wuce gurin gabaki ɗaya. Tana leƙowa take cewa, kai Jatau, kada ka ɗauka ko tsoron ka ake ji, duk haukan da kake yi ƙyale ka kawai nake. Mata ka ce kana so, mata kuma na baka. Ban ga dalilin da zaka taso tsofai tsofai da kai ba ka zo mana kana wannan magana abin kunya ba. Ta ce an kai maka honko ɗin, sai ka turo min yata yau ɗin nan, na fasa auren, ba za ta zauna da kai ba a gidanka. Da Jato ya gama mata fishi iskanci da hauka, dole ya kwantar da nashi haukan ya ce baki da hurumin ɗauka min mata, domin mata ta zama na take. Matar da kace honko ce, ai daga yau ta gama zama da kai a gidanka, don dama kuɗin bazawara ka biya ba na budurwa ba. Ya ce a shekeke ina budurwar take a nan, kin kai min honkon diyarki? Ai ko sai ga su Rukayya sun fito daga cikin gida. Mama ta juya gare su tana cewa maza ku je ku zo mu da Lawisa gidan nan yanzu yanzun nan. Wannan kenan. To anti na barin falon ta da fat ɗinta ta same mu zaune inda ta bar mu. Ganin yanayin mu kawai zai sa ka gane rayukan maɓace ke da gani har mama a tuna a lokacin. A ƙasa da ke zaune kusa da ɗima-ɗiman kujerun da ke falon, ta samu kujerun da ke dab da ni ta zauna. Sai bayan ta zauna ta dafa ni a hankali take ambata min sunana, ta riƙo min hannuwana ta haɗe da nata guri ɗaya. Jin ta ambaci sunana da irin riƙon da ta yi min yasa na mayar da hankali na gare ta da ƙura mata ido ina sauraron ta. Rama, ina son ki kwantar da hankalinki, ki dinga nazarin kowa a gidan nan da idon basira. Kamar yadda kika san duk wani gida mai iyali akwai irin ƙalubalen da gidan ke fuskanta, haka ne ma ko wannan gidan namu. Don gabaki ɗaya matan gidan nan da iyayen gidan ƙalubalen su a kaina yake, wanda ba komai ne ya kawo hakan ba sai ganin Allah ya ɗora ni akan mijina da kuma su baki ɗaya a gidan. Wanda ba komai ne ya kawo min shi ba sai haƙuri na da kuma halayya na nagari yasa na cimma wannan falalan haka. Rama, ina so daga yau ki kasance mai haƙuri ga al'amuran gidan nan. Don zaki ji ko ki ga abubuwa da dama na cin fuska a game da ni, amma dole ki daure kawar da kanki ga haka. Babu inda zaki je, muna nan tare da ke har lokacin da Allah zai nufa ki ƙara yin wani auren in Allah ya yarda. Don haka kada ki jefa kanki cikin fitina da rigiman gidan nan a kaina. Na san za a ki ya ɓaci yadda Hajiya bata ji nauyin idon ku ba a matsayin ku na yan uwana ba, ta tozarta ni a gaban ku bai da ta so ta saba da yi min hakan ne tun farkon aure na da ɗanta. Amma duk wannan ni bai taɓa damuna ba, don na san Allah kaɗai ya kai ya raba ni da heartbeat, ba wai wani mahaluki ba. Nan da ta min nasiha mai tsuma zuciya akan rayuwar har na ji baki ɗaya ma zaman duniya babu daɗi a cikinsa. Washe gari kafin wani lokaci na gama gyara ko ina inda ya dace a gyara, sai na ɗora girki, guri ya kaure da ƙamshi. Ina gama na shiga neman wanka, na saka kaya ɗaya daga cikin dogayen rigunan da aka sayo min, na gyara na fito tsaf da ni. Na daɗe a gaban miro ina kallon yadda halittar jikina ya nuna min sura na a wannan lokacin. Gaba ɗaya ɗan lokaci guda na sauya, na yi matuƙar kyau, na zama wata young fresh da ni. Ɗakin anti na nufo don na tambaye ta ko za ta ci abinci da na gama dafa a lokacin. Zo na same ta a saman sallaya, da alama tare da sallah ne a lokacin. Jin shigowa na da yasa ta ɗan mayar da hankalinta ga ƙofar, ido ta tsira min har na ƙaraso inda take zaune. Durƙusawa ne da inda take zaune ina gaida ita. A daidai lokacin da ta shafa ta ɗago kai tana ɗan min murmushi take cewa da ni, dama yanzu nake son kiran ki dan za mu ɗan fita zuwa unguwa, sai dai ba ni mai nisa ba ne ba. Nan sharaɗa za mu tafi gidan sista ɗin mai gidana, ta haihu yau kwana 4 kenan. Sai da na tabbatar da ta gama magana nake cewa Allah ya raya ta, da cewa dama na zo na faɗa miki na gama abinci ne, ko zaki ci yanzu? Ta ce da hakan ne zai fi min dan ina ɗan jin yunwa, dama kin ga sai na fita da nauyi na ko? Dama fitan nawa kamar fitan dole zan yi shi, kin san lamarin dangin miji yadda yake, rashin zuwa zai iya ja min matsala. Kallonta ne ta bani tausayi, ga cikin ta ya girma ƙwarai a lokacin, gashi tana matuƙar ƙarfin hali sosai a lokacin. Abinci na kamar ta zauna nan inda take zaune a ƙasa ta ce, sai dai ba sosai ba don yanayin ta babu daɗi a gare ta. Nan ta ce mu fasa fita sai zuwa gobe idan ta ɗan ƙara jin sauƙi, amma sai gashi idan ina idar da sallah ta shigo inda muke tana ce mu na zo mu tafi mu samu mu dawo in time. Da sauri na miƙe tare da ɗan gyara fuska na saka hijab a jikina, sai na ga anti ta tsaya tana kallo na wani iri. Ni ma dai ɗin kallon ta nake yi dan ban san wannan kallon da take min ba. Sai na ga ta yi murmushi ta nufo ni tare da ɗaukan gyalen rigar da ke jikina tana miƙa min da take cewa, haba, ko dai ni macen aure aikin ga shigan da ke jikina ko? Dole ba dan na so ba na cire hijab ɗin na yafa gyalen kayan a kaina na fito kamar wata 'yar birni da ni, don ni kaina na san na canza sosai. Tana gaba ina biye da ita a bayan ta riƙe da handbag ɗinta. Muna fitowa harabar gidan ne muka yi kacibis da mai gidan, wanda da alama dawowar shi kenan daga wani guri a lokacin.
To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.